الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 20 ga watan Jimadal Akhira, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan 12, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratun Nisa. Wannan shine zai zama majalisi na shida a cikin wannan sura, shine kuma zama na 388 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 3, faɗin Allah ta'ala: wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولون.
Allah ta'ala ya ce: wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. Wannan ayar muna cikin karatunta, a inda Allah ta'ala yake cewa waliyai waɗanda suke riƙe da marayi mata a hannunsu, idan kun ji tsoro cewa ba za ku yi ma waɗannan marayi mata adalci ba, idan kuka ce za ku aure su ba za ku iya ba su sadakinsu da ya dace da su ba ko haƙƙinsu da ya dace, to ku bar su. Fankihu ma taba lakum minan nisa, ku auri abin da ya muku daɗi na daga sauran mata wanda ba su ba. Masna, kuna da damar ku auri biyu biyu, wa thulatha ko uku uku, wa ruba ko huɗu huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, idan kuma kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba, to ku auri guda ɗaya. A daidai wannan gabar muke, lokaci yayi mana a darasin da ya gabata, inda Allah ya ce: fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, to ku auri guda ɗaya, kada ku ƙara akan guda ɗaya, domin ƙarawa akan guda ɗayan shi zai janyo ku yi rashin adalci, wanda kuma yin hakan haramun ne. Wanda ya kai mu zuwa ga bayanin cewa ashe duk wata wasila da za ta kai mutum zuwa ga aikata haram, ita ma wannan wasilan ta zama haram. Ka'ida ce fiqhiyya: ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi bai cika sai da shi, to ya zama wajibi. Duk abin da zai zane maka wasila zuwa ga haram, shi ma haramun ne. Abinda zai zane maka wasila zuwa ga mandubi ya zama mandub. Abinda zai zane maka wasila zuwa ga makruhi ya zama makruh, wa hakaza. Sannan muke magana akan wajabcin yin adalci tsakanin mata. Idan mutum ya haɗa mata biyu, abin da ya sama, to ya zama wajibi ya yi musu adalci. Zalunci, a zalunci wata ko a fifita wata ta hanyar wato zaluntar 'yar uwarta a kanta, wato a zalunce ta wajen karkacewa wajen 'yar uwarta, ita kuma a ƙyale ta, wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda manzo Allah ya hani game da su. Yace: man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawm al-qiyamati wa shiqquhu ma'il. Duk wanda ya kasance na da mata biyu sai ya karkace wajen ɗaya daga cikinsu, To zai zo ranar gobe kiyama ɓarin jikinsa a karkace, a shanye. Hadisi na ingantacce, Abu Dawud ya fitar da shi, Addarumi da sauran malaman hadisi. Shi yasa muka ce kaga da wannan sai malamai suka fitar da wasu sharuɗa da suka same su ƙarƙashin ayoyin Alkur'ani da hadisai na manzon Allah da suke nuna baya halatta mutum ya auri mata sama da ɗaya sai in ya cika sharuɗa guda huɗu. Sharaɗin farko, ya zama yana da halin da zai iya ɗaukar ɗawainiyar auren, yana da kuma halin inda zai ajiye ta in ya aura ba tare da an takura ba, sannan kuma yana da halin da zai ɗauki ɗawainiyar rayuwar auren, yana da wani sana'a da zai iya ɗaukar ɗawainiyar matan. Wannan abu na farko kenan. Da manzara cewa man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu ikon ba'a to yayi aure, sai da ba'a. Alba'a shine kuma abin da ya shafi ɗawainiyar auren da kuma halin riƙe matar. Na biyu kuma ya zamo yana da wato ƙarfin sha'awa da lafiyar da zai iya biya musu buƙata na saduwar aure. Yana da lafiya, yana da ƙarfin sha'awar da zai iya biya musu buƙata. Idan sha'awarsa iya na mace ɗaya ne, to kar ya ƙara, don in ya ƙara sai ya zalunci wata. Sannan muka ce abu na uku, ya zama matar da zai aura kuma mace ce wadda aka santa mutum ne kirki, ba fitinanniya ba. Ba a yadda ya auri mace da take fitinanniya, wadda za ta zo ta fitine shi, ta fitini iyayensa, ta fitini danginsa, ta raba shi da dangi, ta raba shi da addini. Duk matar da aka san haka take, to ba ya halatta mutum ya auro wa kansa wannan fitina. Sannan muka zo muka faɗi abu na huɗu, wani shine adalci, shine wanda muke magana a kansa. Dole sai idan zai iya yin adalci tsakaninsu. To idan aka ce adalci, waɗansu suka fahimci suke suna fahimtar in aka ce adalci ana nufin daidaitawa, almusawat, shine a daidaita su a cikin komai, a yi daidai wa daida, shine adalci. Alhali shi musulunci idan ya ce adalci ba wannan yake nufi ba. Adalci a musulunci shine kowa a yi masa gwargwadon bukatarsa. Wannan shine adalci, ba wai a daidaita ba. Kowa a yi masa gwargwadon bukatarsa shine adalci, kowa a yi masa gwargwadon bukatarsa. Kana da yara guda biyu, wato ɗaya zai iya cin abincin jika ɗaya, ɗaya kuma ba zai iya cin abinci ba sai na dala 50. In ka tashi ba su abinci, wannan za ka saya masa na jika ɗaya, wannan ka saya masa na dala 50. Kowa gwargwadon abin da zai ishe shi ake ba shi. Kaga in ka saya musu na hamsin hamsin, wannan ba zai koshi ba. In ka saya musu na jika jika kuma, kaga wannan shi kuma abin da aka saya masa ya fi ƙarfin abin da yake buƙatarsa ne. To kowa ana ba shi gwargwadon buƙatarsa, shine adalci a wajen ciyarwa. Shi yasa hatta a ƙauye da ake ba mata hatsi, sai a ba su 'yan maraba, 'yan maraba, 'yan maraba, kowanne a ba shi rabin tiya. In inda ake ba da tiya tiya ne, sai ga kowace an ba ta tiya. In su huɗu ne, kowace tiya tiya. Wannan ba shine adalci ba. Wata za ta iya shanye tiyan nan, wata kuma ba za ta iya shanye ta ba. Kenan wannan abin da aka wato aka ba su daidai wa daida, kaga ba a yi adalci ba. Domin wata sai ta raba gida uku ma ta daka ɗaya bisa ukun sauran ta ajiye. Waccan kuma abin da aka bata ko isan ta bai yi, sai ma ta nemi ƙari, ta haɗa da dusar da komai ta cinye, kuma bai ishe ta ba. To kaga ba yi adalci ba a nan. Adalci shine kowa a bata gwargwadon buƙatar ta. Yadda a birni abinci ake yi a zuba a kwano, kowace ta zauna ta ci iya cinta. Kina kallo yar uwarki tana ci, ke zaki tashi dan kin ƙoshi. Kin ƙoshi, dole ki bar ta, ita yanzu ta fara. Ke lokacin da kika ƙoshi, to ita yanzu ne aka fara. Kaga ba za ki ce ke ma tashi, tunda ni na ƙoshi ke ma tashi. Ai ba za ki yi haka ba, dole za ki bar ta ta ci gaba da ci tunda ba ta ƙoshi ba. To wannan shine adalci wajen sutura, haka ake yi, kowa ɗauka mata daidai ita wajen abin nan mai ake ce masu bukatu masu tasowa, su kuma ana lura da tasowarsu. An buƙaci sabulu, kowace a saya mata gwargwadon buƙata. Mai 'ya'ya da yawa a saya mata da yawa, mai 'ya'ya kaɗan a saya mata kaɗan. Wani buƙata ya taso, a ba kowa a bashi gwargwadon bukatarsa. Wata tana rashin lafiya a yi mata magani, wadda ba ta da lafiya a ƙyale ta, ba sai an bata kuɗi ba. Wata buki ya tashi a gidansu, a bata kuɗin tafiya buki. Ke kuma da kike gida ba ku da buki, ba sai an baki ba. Radda na gidanku ya tashi, ke ma sai a baki. To haka ake rayuwar. To sai kaga ana rayuwa cikin sauƙi. Amma in kowace za ta ce duk abin da aka yi ma waccan, ita ko ba ta da buƙata ita ma sai an mata shi, to kaga za a yi rayuwa ne cikin takura, kuma za a ɗora wa namijin mijin ne abin da ba zai iya ba. Wannan shine abin da ake cewa adalci a wajen nafaka. Sannan ana buƙatar adalci a wajen almaskan, gurin zama.
A gurin zama akwai buƙatar adalci. Kowace a yi mata gurin zama irin na 'yar uwarta, kar a yi ma wata kuntatacce wata mai faɗi. A kowace za a yi mata gurin zama irin na 'yar uwarta inda za ta yalwata ita ma ta sakata tawala. Haɗa su guri ɗaya wannan sai da buƙatar su. In sun yarda sun amince su a zauna su wuri ɗaya, su zauna wuri ɗaya, sai a zaunar da su wuri ɗaya. In kuma ba su amince ba sai a raba su, a yi musu kowa muhallinta daban. Wannan haƙƙinsu ne. Wajen rabon kwana, alƙisma, shi ma kuma ana rabon kwana daidai wa daida. In kwana ɗaya ɗaya ake yi to ɗaya ɗaya za a yi, in biyu biyu ake yi biyu biyu za a yi. Wajen alƙisma to anan ake buƙatar adalci a wa'innan gureren guda uku: wajen nafaka, ɗaukar ɗawainiya, wajen maskan, gurin zama, sannan wajen abin da ya shafi alƙisma, rabon kwana. To nan ake buƙatar adalci. Amma babu maganan adalci a cikin soyayya, don shi soyayya wani abu ne da ɗan adam bai da iko a kansa. An gane, ɗan adam bai da iko a kansa. Da haka ba za a ce yadda kake son wannan haka za ka so wannan. An tambayi manzon Allah, cikin matanka wa ka fi so? Ya ce Aisha. Kaga shi ya halatta ka fi son wata fiye da wata, musamman wadda ta fi kyautata maka. Da ita soyayya da kanta ne take tabbatar da kanta. Wadda ta fi kyautata maka dole za ka fi santa. An gane ko? Tana da dawa, wato dawa'i nata, abubuwan da suke janyo ta ita soyayyar. Wacce ta tattara abin da za a so ta za ka ga an fi santa, wadda kuma ta tattara abubuwa da ba za a so ta ba. Ana son mace wani lokacin saboda kyau, wani lokacin saboda kyautata mu'amala, wani lokacin saboda kyautatawarta da sauransu. Wadda ta tara abubuwa da yawa da za a so ta, to dole za a so ta fiye da wadda ba ta da wa'annan abubuwa, kuma wacce dole ta yi haƙuri. An gane? Amma abin da aka hana karkacewa, amma soyayyar zuci ba a kama mutum. Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Allah ta'ala ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya daidaita tsakanin mata ta fuskar soyayya ba ko da ku kun yi kwaɗayin haka. Abinda aka hana, wala tamilu kullal ko fala tamilu kullal maili, kada ku karkace dukkanin karkacewa wajen ɗaya, fatazaruha kal mu'allaqa, ku bar ɗayar kamar ratayayya. Wannan shine abin da aka hana, a karkace wajen ɗaya, ka fifita wannan, ka riƙe ma wannan abubuwa na sauke mata haƙƙinta, wannan baka sauke mata nata haƙƙi da sauransu. Wannan ne aka hana. Haka wajen abin da ya shafi saduwa, shi ma nan babu maganin adalci. A ce in saduwa ɗaya kai a nan, dole sai ka yi ɗaya a can. In ka sadu, in ka yi biyu a nan, dole sai ka yi biyu a nan. In ka yi uku a nan, to nan ma dole sai ka yi uku. Shi ma a nan babu wannan, don shi ma wani abu ne da yake da alaƙa da sha'awa, yake da alaƙa da lafiya da kuzari da sauransu, kuma yake da alaƙa da ita wadda za a yi mu'amalan da ita. Akwai da tana da abin da yake jan namiji zuwa gare ta, abin da shafi yanayin jikinta da yanayin yadda ta shirya kanta da irin yanayin yadda take sakin jiki da yadda take ƙoƙarin jawo mijin zuwa gare ta har ta sa ya biya mata buƙata. Wata kuma zaka ga ba ruwanta, ita sarauniya ce, kana taɓo ta tana janyewa, sai ka yi da gaske. To kaga wannan ba a haɗa ɗaya da wadda zaka zo za ta tarye ka, ita za ta zo ta haɗa jiki da kai, ta yi kaza, ta yi kaza. Bai zama ɗaya da wadda kana takalo ta tana tsuki tana tsaki. To ba inda za a ce ɗaya sun zama ɗaya. Don haka kwanan shi aka ce a raba daidai wa daida. Kwanan a zo a kwana a gidanki, amma me za a yi a cikin kwanan wannan kuma ya rage naki da dubaranki da ƙwarewarki. Ina fata an fahimta. Wannan shi ma nan ba magana cewa sai an daidaita. Haka akwai abin da ake cewa ihsani. Abubuwa guda biyu ne, akwai haƙƙi, akwai ihsani. Haƙƙoƙin mace akan miji shari'a ta yi bayani: ciyarwa, a bata abincin da zai ci, abin da ake dafawa a gida, an ba da kuɗin cefane, an kawo shinkafa an ajiye, su ɗiba su dafa iya abin da suke da buƙata. Wannan haƙƙin su ne a yi musu wannan. Sutura wanda za su sa gwargwadon buƙata bisa al'ada, haƙƙin su ne wannan. Ruwan da za su sha haƙƙin su ne. An gane, ba su da lafiya a yi musu magani, haƙƙin su ne. Irin wani abubuwa su ake kira hukuk, wanda an san su, malamai kullum suna bayyana su. To kuma akwai wani abu da yake zama ƙari akan haƙƙi, wani sashi ne na ihsani, shi ba haƙƙi ba ne. Yadda ake bambanta tsakanin wato haƙƙi da ihsani: haƙƙi shine abin da in baka yi ba to kai da kanka ka san ka yi kuskure, Kuma in ta je ta kai ƙaranka baka da gaskiya. Idan ka aje mace ba abinci ba kuɗin cefa ne, a ga inda ta je ta faɗa za a ce baka da gaskiya. Saboda wannan haƙƙi ne. Ko ka bar ta ba suturan sawa, ko abubuwa misali irin wa'annan, ko ba ta da lafiya ka ƙyale ta kai watsi da ita, wannan abubuwa ne na haƙƙinta. Amma wasu abubuwa ƙari akan wannan wanda shi baya daga cikin haƙƙi, wani 'yar kyautata, wata 'yar kyauta haka, wani kaɗan shigo da wani abu gida na marmari, wannan ba dole ba ne. Ba dole ba ne in zaka shigo gidanka kullum sai ka biyo da leda ta kaji, ko kullum sai ka biyo da leda ta lemu, ko leda ta rake, ko dankali. Wannan ba wanda za a more a gida, ba dole ba ne wannan. Da zaka shigo gida ba komai a hannunka, ba wanda za ta ce dan me yau ka shigo ba leda. An gane? To shi duk abin da yake ihsani ne a nan, shi ba maganan adalci a nan, abu ne na kyautatawa. An gane? Ana iya ba wani biyu, a ba wani ɗaya, a wannan ba maganan daidaitawa. Ana iya ba wani ma wani ba nan a ƙyale shi, a cinye a bar shi, tunda abin ba abincin gida ba ne. Wani baya nan kawai a cinye, an kawo kaji baka nan kawai mu cinye a ƙyale ka. Eh, wannan shi wani abu ne na ihsani ake shigowa da shi don daɗaɗawa iyali, bai zama dole sai an yi shi ba, bai zama dole ba. Haka wata ƴar kyauta da za ka yi ma wata, wani saya mata wani abu na buƙata, wannan duka wani abu ne na ihsani. Wannan kana iya ma wata ba tare da ka yi ma wata ba, kuma shari'a ba za ta zarge ka akan wannan ba, musamman wadda ta fi kyautata maka. To dan ka kyautata mata ita ma, hal jaza'ul ihsan illa ihsan, ba abin da yake sakamakon kyautatawa sai kyautatawa irinsa. Tana kyautata maka, waccan kuma tana munana maka. Wannan mai kyautata maka dan kai mata ihsani ƙari akan abin da yake haƙƙinsu ne bayan ka ba su haƙƙinsu su duka, wannan ba za a zarge ka akan wannan ba. An gane wannan? Kenan akwai bambanci tsakanin kyautatawa da kuma haƙƙi, sai dole an iya bambanta su sannan ake iya zama lafiya. Wata mace akan abin da ba haƙƙi ba za ta tada hankali, akan abin da ba haƙƙi ba ne, kawai wani abu ne na ihsani sai ta tada hankali har ma ta kashe aurenta. To kaga wannan jahilci ne yake janyo irin wannan, jahilci ne yake janyo irin wannan. To dole sai an kiyaye shi zaman aure, musamman a haɗa mata biyu uku, to dole yana buƙatar a zauna a karanci yadda abin yake in mutum yana son ya zauna lafiya. Sannan akwai hikima wajen cewa a ƙara auren, ba wai an ce kawai a ƙara aure ba ne don a musguna wa mata ko don kaza kamar da su suke fahimta. An ce a ƙara ne saboda wasu hikimomi masu yawa. Hikimomi da suke cikin ƙarin aure suna da yawa. Kaɗan daga ciki, kaɗan daga ciki. Abu na farko, shi ƙarin aure wasila ne zuwa ga yawaitar adadin al'ummar musulmi. Wasila ce, hanya ce zuwa ga al'ummar musulmi su yawaita su yawa, wanda yawan al'ummar musulmi kuma albarka ne, alkhairi ne. Ana son haka a musulunci. Matuƙar za a haife su, a kula da su, a musu tarbiyya, abu ne da musulunci yake so. Manzo Allah kuma yayi umarni da wannan, ya ce ku yi aure, ku yi ta aure, ku hayayyafa, domin zan yi yawan takarar yawan al'umma da ku, zan yi takara ta yawan al'umma da sauran annabawa da ku a ranar gobe kiyama. Musulunci yana son a yi ta haihuwa, domin yawan musulmi yana fusatar da kafirai, yawan musulmi kuma yana ƙara musu ƙarfi, yana ƙara musu ƙarfi akan maƙiya, sannan kuma yana fusatar da su maƙiya da sauran abubuwa da wannan yake da shi na dangin amfani. To kaga aure wasila ce zuwa ga a samu zuri'a da yawa, a samu al'umma da yawa. Hikima na biyu na ƙarin aure, wato ƙarin aure yana taimakawa wajen kulawa da mata waɗanda ba su da aure, wajen kulawa da su kasancewarsu masu yawa ko kuma mafiya yawa fiye da maza. Ƙarin auren ne zai sa a rage musu yawan, tunda bisa ga abin da ya shafi al'ada ta fuskar haihuwa an fi yawan haihuwar mata, ma'ana adadin mata ya fi na maza yawa. Sannan kuma su mazan suna fuskantar abubuwa na haɗurɗurra fiye da mata. Maza suna fuskantar haɗari fiye da mata, suna fita yaƙi, suna bulaguro, suna ayyuka na kasada wanda akwai yiwuwar a rasa rayuka da yawa a cikin irin wannan. Haka maza su suka fi fuskantar abubuwa na haɗari fiye da mata. In aka ce mota ta yi haɗari, in aka duba sai a ce Wanda suka mutu a ciki maza 10, sai ka ji an ce mata uku ko mata biyu, haka dai zaka ji. Galibi in aka yi haɗari zaka ga wanda suka mutu a cikin haɗarin yawancinsu mene ne? Maza ne. Sannan abu na uku, malamai suka ce su maza akwai abubuwa na hatta ɓangaren saurin mutuwa. Hatta ɓangaren saurin mutuwa, maza sun fi saurin mutuwa fiye da mata galibi. Kun gane? Hatta ɓangaren mutuwa wannan ba tare da an yi haɗari ba, maza sun fi mata saurin mutuwa. Wannan in ka duba sai ka ga haka. Sai ka ga namiji ya mutu ya bar mata da ga sunan da yawa, amma kafin a ci ga wata mata ta mutu ta bar 'ya'yanta da kaza, bai yawan faruwa ƙwarai. Maza sun fi yawan mutuwa, su suke mutuwa su bar mata da 'ya'ya da sauransu. Ana iya samun mace ta rasu ta bar miji, amma galibi mata su suka fi yawan mutuwa suna barin mata fiye da matan da suke rasuwa suna barin me? Su ba barin maza. Bisa ga tsarin rayuwa, mata sun fi maza tsawon rai. Bisa ga tsarin al'ada da Allah ya gina halitta, mata sun fi me? Sun fi maza tsawon rai. Mata da suke kai shekara 70, 60, 80, 100 kafin su rasu sun fi yawa fiye da mazan da suke kai wannan lokacin. To ashe ƙarin aure, waɗannan hanyoyin da muka faɗa duk hanyoyi ne da maza suke samun ƙaranci, mata kuma su yi me? Su yi yawa. To in ba a ƙarawa, matan ne za su yi yawa, su yi ta yawo ga sunan babu aure. To sai zinace-zinace su yi yawa, maɗigo ya yi yawa da sauran abubuwa irin wannan, fasadi ya yi yawa a cikin al'umma. To amma ta hanyar auren sai a yi ta rage su, a yi ta rage su, rage su ɗin nan kuma rage ɓanna ne a cikin al'umma. Don ita mace idan sha'awa ya yi mata yawa, to yana rage mata tunani da hankali, yana rage mata hankali, yana sa hankalinta ya ragu, ko ta shiga damuwa ko kuma ta gigice. Tana iya shiga damuwa, kaga ba ta son magana da kowa, ba ta kaza, ta shiga cikin wani yanayi saboda gwabranci ya yi mata yawa, ba ta son komai sai kaɗaici. Ko kuma kaga ta ɗan gigice, tana raye-raye, tana tsalle-tsalle. Don yawancin matan nan da kuke ganin suna raye-raye a social media, yawancinsu duk rashin aure ne yake janyo musu wannan hauka. Shine wannan yake gwaranci ne yake tsikaransu. Ba ta san lokacin da take wannan haukan ba, sai lokacin da ta yi aure ta duba ta gani, kuma sai ta nadama akan abin da ta aikata. Wannan sha'awar kamar gigita mata take. Shi namiji ya fi juriya, sha'awa ba ta sa shi ya zama ya gigice ko ya taɓu, an gane? Amma ita mace sha'awa taɓa ta take, sai ta ɗan zama wata firgitacciya firgitacciya, wata mahaukaciya mahaukaciya haka. To kaga ashe in ba to in mutum ya ɗan zama mahaukaci mahaukaci, komai zai iya faruwa, komai zai iya faruwa. Wata zuwa ta yi ɓanna, wata za ta yi zina, wata ta yi maɗugo ko ta yi wani abubuwa wanda yake saɓan Allah ne. To kaga ashe aure su ɗin nan shine zai sa duka a samu sauƙin wa'annan abubuwa. Sannan hikima na huɗu da yake cikin ƙarin aure, yalwata wa mutane. Domin shari'a ta haramta zina. Shari'a ta me? Ta haramta zina. To akwai namijin da ƙarfin sha'awarsa ya fi na mace ɗaya. Idan aka ce ya tsaya a mace ɗaya kawai, sannan kuma an hana zina, to zai zama mai ya shiga cikin takura. Mace ɗaya ba za ta wadatar da shi ba, kuma an hana zina, balantana ya je ya zina ya rage abun nan, ya rage wannan larura. To ta wace hanya zai magance wannan matsala? Ta hanyar ya ƙara aure. Kaga in yana da biyu, yana da uku, yana da huɗu, kaga shikenan, yana da hanyoyin da zai magance sha'awarsa ta hanyar halal. Amma in an hana ƙarawa, ke kuma ba za ki ishe shi ba, ba za ki iya gamsar da shi ba ke kaɗai. To yanzu me zai faru? Sai dai je ya zina, to kuma an hana zina. To kaga nan sai ya shiga takura. Ita kuma shari'a ba ta son takurawa mabiyanta. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Babu kunci a cikin addini.
Alaikum fi dini
Iya nan kawai nake so, iya nan kawai nake so. Babu buƙatar kunci, addini babu kunci a cikinsa, babu kuntatawa. To idan an kuntata maka kai, an hana ka zina, ko matar da take kake aure da ita ba za ta gamsar, ba ta gamsar da kai, sha'awar ka tafi ƙarfin mace ɗaya, to kaga an shiga takura. To ta wace hanya za a samu sassaucin wannan takura? Shine halatta masa aure, In yana da dama, ba ci aka yi dole ba dama, in yana buƙata ya ƙara biyu uku in zai iya cika waɗancan sharuɗa. Abu na huɗu na ƙarshe, ƙauracewa sakin mata. Domin idan aka ce ba ƙarin aure, to idan ka gaji da mace sai dai ka yi me? Sai dai ka sake ta. Idan ba ta da lafiya sai dai ka yi me? Sai dai ka sake ta zan ka kawo wata. An hana a ƙara, sai dai ka tsaya da guda ɗaya. To sai zama ba ta da lafiya, ba ta iya biya maka buƙata, yanzu me zai faru? Sai dai ka sake ta. Ko tana da wata larura ta rashin haihuwa misali, yanzu me zai faru? Sai dai ka sake ta ka auro wata tunda kana buƙatar haihuwa. Ko kuma a'a, ka gaji da ita, ba ta iya biya maka buƙata, ya za ka yi? Sai dai ka sake ta ka auro wata in an hana ƙari. Amma in an halatta ƙari fa, sai ka bar ta nan zamanta, sai ka auro wata wadda za ka samu haihuwa da ita, in haihuwa ce kake buƙata, ko wadda za ta zo ma ta taimaka cikin gidan in wannan ba ta da lafiyar da za ta yi abubuwa da ake da buƙata, sai ta zo ta ba da gudunmawa cikin gidan, ta taimaka mata ita kanta ma. To kaga sai ya zama an magance saki, wanda shi kansa sakin matsala ne. Amma in aka ce ba za a ƙara ba, yanzu dole sai dai ka saki. Kun fahimta? Dole sai dai ka sake ta dan ka kawo wata. Amma ba da damar ƙarawa shi zai hana a sake ki, a saki waccan wadda take da wata larura wadda ba zai iya yiwuwa a zauna da ita ita kaɗai ba. To in an ba da damar a ƙara sai a bar kenan a ƙaro wata, in kuma ba damar ƙara kaga sai dai a sake gidan a kawo wata. To wannan hikimomin kaga duka suna daga cikin hikimomi, suna nan da yawa malamai suna kawowa da suke nuna hikimar ba da damar a ƙara. Shi kansa ƙarawar yana taimakawa su kansu matan dan ba su gane ba ne. Ita kanta matar da za a ƙaro mata abokiyar zama, taimaka mata akai. Amma shedan ne ya zo musu huɗu ba, sai suke ganin kamar wani abu ne, sun ɗauki abin ne sun munana shi, irin munana da ta wuce iyaka. Shi kishi menene asalin kishi? Shine ka yi kishin ka fi ɗan uwanka. Ai wannan aya tsakanin akwai shi har tsakanin mu maza. In an zo za a tada sallah, kowa na kishin ya samu sahun gaba. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, haka ake buƙata. Fastabiqul khairat, ku yi rige rige wajen ayyukan alkhairi. Ana buƙatar gaggawa wajen ayyukan alkhairi, ka riga ɗan uwanka aikin alkhairi. To aure kuma menene? Alkhairi ne, ibada ne, akwai abubuwa na samun lada a ciki. Ashe idan wata ta zo, kya samu abokiyar takara wadda watakila in ba dan zuwan ta ba ke zaki saki jiki. Kuma haka zaka ga mata in ita kaɗai ce tana kwance tana ce yara a ɗauko kaza, in uba ya ce yana son kaza, ce yaro je ɗauko mashi tuwo, tuwon shi yana can kicin. In ya ce a sa masa ruwa a buta, ke wance zai sa masa ruwa. Amma in tana da kishiya ba za ta yi wannan ba. Duk abin da za ita da kanta zaka ga ta je ta yi, saboda tana son ta samu shiga. Kaga waccan kishiyar ta ƙara mata mai, ta ƙara mata kuzari wajen abubuwa na kyautata wa miji, wanda in ita kaɗai ce ba za ka same ta da irin wannan ba galibi, ba za ka same ta da irin wannan ba. Dole za a samu akwai gasa, in ta ga waccan tana abubuwa na alkhairi, ita ma za ta yi ƙoƙari ita ma ta yi fiye da nata. Sai a samu wannan tanafusi wanda kuma samuwarsa a cikin mutane alkhairi ne. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ana son gwagwarmaya a cikin irin wannan abubuwa na alkhairi. Sannan kuma hatta wajen mu'amala, za ka ga namiji in yana da mata biyu, to ke kanki ke da kike ke wato ke kanki kyafi samun mijin ya riƙa kula ki akai akai fiye da in kina ke kaɗai. In mace tana ita kaɗai, wani lokacin sai ka gaji da ita, sai ka ƙaurace mata wajen tsawon wata guda ma kafin ka kawo wata, sai ta abu kamar ta ka ƙosa da ita. Kun gane wannan? Wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, ya ji ya ƙosa da abu, duk yadda take, dukkanta, duk komai, kawai sai ka ji ka ƙosa da ita. Amma in su biyu ne, in kana nan gobe kana nan, kullum sabuwa ce a wajenka. Duk lokacin da ka zo gurinta ta zama sabuwa kamar amarya. Sannan kuma shi zai sa ka gane bambancin su ma. In ita kaɗai ce baka iya gane bambancin ta da baka iya gane matsayinta, baka iya ganewa. Amma in akwai bambanci tsakanin wannan da wannan, shi zai sa ka gane ashe wannan ta bambanta da wannan. Wa bididdiha tatabayyanu al-ashiya, sai da kishiyar abu ɗayan kishiyar yake bayyana. Baka iya sanin ma daɗin wannan sai in akwai wata, sai gane ashe wannan tana da kaza. Baka sanin daɗin wannan sai in ta hanyar wannan, wannan ita za ta fito da daɗin wannan, wannan ita za ta fito da daɗin wannan.
Ba za ka san daɗin wannan ba in ba dan wannan ba, ba za ka san daɗin wannan ba in ba dan wannan ba. Ku da kuke dan matan ku ɗaya ne ba za ku gane ba. Bayanin nake ba za ku gane ba, za ku taɓa gane ba. In ba masu biyu ba su kaɗai suke gane yaran. An gane wani yare ne ba wanda yake gane shi sai wanda ya shiga ciki. To ma'ana dai duk abin da kaga Allah ya halatta to lallai akwai hikima ciki. Ba wani abu ne na musgunawa ko wani abu na cutarwa, balantana a zargi musulunci da wannan an tauye wa mata haƙƙi, ana kaza ana kaza ana kaza. Mu ci gaba, na mun cinye lokacin wajen minti 30 akan wannan gaba. Allah ta'ala ya ce aw ma malakat aymanukum fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba to ku auri guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da daman ku ya mallaka, hannayenku na dama suka mallaka. Abinda dama ya mallaka na baiwa ita ba aurenta ake yi ba. Ita baiwa ba aurenta ake yi ba. Ita baiwa ana saduwa da ita ne bil milk, ta hanyar mallaka kawai. Mallakar ta shi zai halatta maka kusantarta. Ba a saduwa da baiwa ta hanyar aure in dai mallakar ka ce. Kusantar da za ka yi mata ba ta hanyar aure ba ne, za ka kusance ta ne ta hanyar mallakar ta da ka yi a matsayinta na baiwarka. Shi yasa yake haramta ga mutum ya auri baiwa in dai ba larura ba. An gane ko? Yana haramta mutum ya auri ya je ya auro baiwar wani, amma baiwa in taka ce bai halatta ka ce a ɗaura min aure da baiwan nan, bai halatta. Mallakar ta kawai ya ishe ka, ka sadu da ita in kana buƙata. In baiwar wani ce kuma in ba larura ba bai halatta ka je zaka ka aure baiwa. Don in ka auro baiwar wani to duk ƴaƴanta bayansa ne, ƴaƴanka kai a matsayinka na ɗa, ƴaƴanka bayan wancan ne wanda yake da baiwar. Shi yasa aya za ta zo can ta yi bayani, baya halatta auren baiwa sai ga wanda bai samu da iko ba kuma yana jin tsoron zina. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. Wanda ya ji tsoron fadawa zina kuma bai da halin auren ya, to zai auri baiwa don gudun ya kare fada zina saboda larura. An gane? Amma baiwar idan taka ce taka ta kanka, to mallakar ta kadai ya halatta maka saduwa da ita, domin wannan mallakar ya fi aure ƙarfi. Mallakar baiwa ya fi me? Ya fi aure ƙarfi. Da a ce mutum yana da mata baiwa, ya auro baiwar wani, baiwar wani ce sai aka ɗora masa aure da ita bisa larura, sai Allah ya hore masa kuɗi sai ya saye ta, yana sayan ta auren ya lalace. An gane? Yanzu za ta halatta gare shi ne da milkil yamin, da wannan mallakar ta da yayi. An ɗaura masa aure da farko a matsayinta na baiwar wani, yanzu sai ya saye ta a wajen mai ita. To yana sayanta shikenan cinikin yana kulluwa, to auren ya lalace kai tsaye. Kuma ya halatta ya ci gaba da saduwa da ita ta hanyar wannan mallakar da ya mata. An gane? Domin mallakar ta ta hanyar wato ta zamo baiwarka ya fi ƙarfi fiye da mallakar ta ta hanyar aure, ya fi ƙarfi. Saboda mutumin da yake aure da mace, abu kaɗai yake mallaka, abu guda ne yake mallaka a wajenta, shine amfaninta, amma baya mallakar wuyanta. Kun gane? Baya mallakar wuyanta ta zama baiwarsa. Me yake mallaka? Amfaninta kawai. Za ta yi masa hidima, ta yi amfani, ya kusance ta, wannan yake mallaka, amma ba baiwarsa ba ce, baya mallakar wuyanta wanda yake aure da mace. An gane? Amma wanda yake mallakar baiwa, yanzu abubuwa biyu yake mallaka: yana mallakar wuyanta, yana mallakar amfaninta. Kun gane? Zai iya amfana da ita in yana so ya sadu da ita, sannan za ta iya masa hidima, sannan kuma baiwarsa ce, zai iya kai ta kasuwa ya saida ta. Kaga shi abu biyu yake mallaka ta fuska biyu, yana mallakar wuya, yana mallakar amfani. Amma wanda yake aure da ita baya mallakar wuya, me yake mallaka? Amfanin kawai. Kaga ashe mulkinsa a gare ta ta ɓangare ɗaya ne. Amma wanda yake mallakar ta ta hanyar bauta, baiwarsa ce ta fuska biyu, wuyan nasa ne, amfanin ma kuma nasa ne. Mutum zai iya mallakar wuyan baiwa amma baya mallakar amfaninta. Misali, Wanda zai mutu yayi wasiya ya ce to bayan mutuwa ta bai wannan tawana ce amma amfaninta na wane ne. To sai zama shi yana mallakar wuyan amma baya mallakar amfanin. Baiwar ta wane ce amma amfaninta na wane ne. In mutum ya yi irin wannan wasiyar misali, to sai zama wannan shi yana mallakar wuya, wannan kuma yana mallakar amfani. Wanda duka zai iya yiwuwa. To mai nake so dai in ce a nan, mutumin da yake yana mallakar baiwa, to wannan baiwar zai kusance ta ne ta hanyar wato mallakar ta da yi a matsayin baiwa, ba ta hanyar aure ba. Kenan a nan sai mu ce baya inganta mu yi adafin auma malakat aymanukum, mu ce wannan ma'atufin ne ala fawahidatan. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, idan kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba to ku auri guda ɗaya. Aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da hannayenku suka mallaka. Wannan aw ma malakat aymanukum ba adafi ba ne akan wahidatan ɗin nan, domin in muka ce adafi ne akan sa to ma'anan za ta canza. Amma ma'anan da yake shine daidai shine fankihu wahidatan wastamti'u bima malakat aymanukum. Idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba to ku aure guda ɗaya. Au ba za a ce kuma ku aure abin da hannunku ya mallaka ba, za ka faɗi haka ba, dan abin da hannunka ya mallaka ba ka aurenta. Kenan muka ce au ma malakat aymanukum, ko kuma ku auri mace guda ɗaya ya, ko kuma ku auri abin da hannayenku na mallaka. A'a, ai bai yiwa ka auri abin da hannunka ya mallaka. To kenan sai mun kaddara wani fi'ili a nan. Fa in khiftum alla ta'dilu fankihu wahidatan wastamti'u bima malakat aymanukum. Sannan ku ji daɗi da abin da hannayenku ya mallaka, ko wata kalma mai kama da wannan, amma ba ma'tufa bace akan abin da ya gabata. Sai dai kawai a ce yana daga babin atful jumal, babi ne na adafin jumla akan jumla. To kenan sai mu kaddara fi'ilin da ya dace, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da hannayenku suka mallaka, wannan kuna iya kusantar su a matsayin su na bayinku, tunda ba za ku iya ma waɗancan adalci ba. Ba wai ana maganan kuma ku aure su ba, dan ba za ka aure baiwarka ba, kuma ba za ka aure baiwar wani ba sai da larura. Sai da larura. Larura kuma shine rashin hali, kuma ana jin tsoron zina. Ba ka da hali na auren ya, sannan kuma kana jin tsoron faɗawa zina, to sai ka auri baiwa. Wannan bisa larura. Amma mutum zai iya sa sharaɗi wajen auren baiwa, ya ce wa ubangidanta zan aure ta da sharaɗin in ta haifi 'ya'ya nawa ne. To in ubangidan ya yarda shi kenan. Zan aure ta amma da sharaɗi 'ya'yan da za ta haifa 'ya'yana ne, ba bayinka ba ne. Ya ce ya yarda, to shi kenan. Amma in baka sa wannan sharaɗin ba sai ka auro ta, to duk 'ya'yan da za ta haifa bayinsa ne. Kada 'ya'ya ana gona suna noma sai ce a'a waro min guda biyu in kai kasuwa, ko baka isa ka hana ba, ba za ka hana ba dan bayinsa ne. Sannan a nan muna fahimtar cewa ashe su bayi ba dole ba ne sai an yi adalci a tsakaninsu. Kada da matanka bayi da kake sadaka da su ko kuma kake kusantar su, to wannan ba dole ba ne sai ka yi adalci tsakaninsu ta fuskar saduwa ko wani abu wanda ba wannan ba. Da aka ce au ma malakat aymanukum, dan ce akai fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Ita wahida kaga ai ba maganan, tunda ita kadai ce, ba maganan ai mata rashin adalci tunda ba wata, ita kadai ce dai. Kun fahimta? To amma bayi ai suna da yawa, bayi suna da yawa. To da aka ce fa in khiftum alla ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba to ku dawo ga bayinku. Wanda ya nuna ashe bayi ana iya musu rashin adalci. Me ake nufi da rashin adalci? Rashin daidaito. Ba wancan adalci da kuka sani ba, kishiyar zalunci. Ba ana nufin adalci kishiyar zalunci ba, kai ta zaluntar su. A'a, ana maganan daidaitawa. Idan kun ji tsoron ba za ku iya daidaita su ba ta irin hanyar da shari'a ta dace, in ka haɗa biyu to ka tsaya ga guda ɗaya, babu wata balantana a yi maganar muwazana. Ko kuma bayi, au ma malakat aymanukum. To kaga su ba bayi ashe nan ba buƙatar adalci. Kana iya bayinka ne da yawa, amma ka yi ma wata wani abin da baka yi ma wata ba, ka kusanci wata so adadi da yawa kafin ka kusanci wata, ba a ce sai ka raba kwana tsakanin bayi. Bayinka ba maganan ka raba su ko kuma ka riƙa yin adalci wajen saduwa da su, ba wannan. Domin su an kawo su ne a babin in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, to sai ku dawo gare su. Don su a nan ba maganan a daidaito tsakaninsu, ba maganan daidaito, sunda bayi ne. Sannan muna fahimtar tabbatuwar Mallakar bayi a shari'a da ya ce au ma malakat aymanukum, wannan wani hukunci ne da shari'a ta tabbatar, ba zai yi a ɗauke shi ba, a ɗauke wannan hukuncin da shari'a ta tabbatar don jin tsoron zargin mutane ko izgilin mutane. Duk da Turawa suna yi ma musulmi izgili akan wannan, da maƙiya musulunci da 'yanci ranar addini suna zargin musulunci akan harkar bauta. Wannan musulunci ya zo ya tabbatar da bauta, ya yadda da bauta, suna sukar musulunci akan wannan. To wannan suka nasu da zargi da suke yi wa musulunci da musulmi wanda suke riƙe da bayi, wannan bai hana a ci gaba da mallakar bayin tunda shari'a ta halatta. An gane ko? Da haka mallakar bawa hukuncinsa yana nan har abada. Idan an samu sababin da za a mallake su, to ya halatta a mallaka. Sababin kuma shine kafurci da kuma yaƙar kafirai. A samu kafirai da suke yaƙi da musulunci, suke yaƙar musulmi, sannan a samu musulmin sun samu shugaba da zai jagorance su a yaƙi wa'annan kafiran. Idan aka yaƙi kafiran, aka yi nasara a kansu, aka ribace 'ya'yansu da matansu a matsayin ganima, to sun zama bayi. To ya halatta kuma a mallake su a matsayin bayi har yanzu, har jibi, har gobe. Hukuncin yana nan. Suka da za a riƙa yi wannan ba zai sa a yi watsi da hukuncin ba. Hukuncin yana nan, hukunci ne tabbatacce. Sannan muna fahimtar tabbatuwar malakiya ta ɗan adam. Ashe ɗan adam yana mallakar abu ya zama nashi, tun daga shi Allah ya ce au ma malakat aymanukum. Ashe ɗan adam yana mallakar abu ya zama nashi. Wannan baya cin karo da mulkin Ubangiji, cewa inna Allaha huwal maliku, Allah shine mamallakin komai da komai. Wannan baya ba cin karo da juna tsakaninsu, domin shi mulkin iri biyu ne mabambanta juna. Akwai mulkun shamilun kamil, akwai mulki gamamme tattararre cikakke, wanda ba a tambayar mai wannan mulkin dan mai yayi kaza, dan mai yayi kaza. Mulki ne cikakke, ba a tambayarsa akan tasarrufinsa. Shine mulkin wa kenan? Mulkin Allah. Sannan akwai mulki wanda yake shi ba shamil ba ne, bai kai wannan ba ta fuskan tasarrufi. To shi ba wannan tabbatacce ne, Allah ya tabbatar da shi. Sannan kuma shi kansa nau'i nau'i ne. Wani lokacin sai mutum ya mallaki wuya amma baya mallakar amfani, wani lokacin ya mallaki amfani baya mallakar wuya, wani lokacin ya mallaki duka biyu. Ya mallaki bawa, yana mallakar wuyan bawan, yana mallakar amfanin bawan. Amma idan ka ɗauko ɗan ƙwadago yana maka aiki, me kake mallaka a wajensa? Amfanin kawai, amma baka mallakar wuyansa, ba bawanka ba ne. Ka ɗauko shi ɗan ƙwadago yana maka aiki, amfaninsa ka mallaka kawai, ya maka aiki ka biya shi, amma baka mallakar wuyansa, baka mallakar wuyansa, baka saka kai shi kasuwa ka saida ba, baka mallakar wannan. To ashe ba mulki ba ne cikakke, ba mulki ba ne cikakke. Haka akwai bambanci tsakanin mulkin Ubangiji da kuma mulkin bayi wanda ya mallaka musu wani ɓangare nashi. A muqaddima da muke yi na karatun Aqidatul Wasitiyya, Malam Usaimin ya yi mana cikakken bayani game da wannan bambanci tsakanin mulkin Allah da kuma mulkin halitta. Sannan muna fahimtar cewa ashe dama ya fi hagu. Dama ya fi hagu, hannun dama ya fi hannun hagu, kafar dama ta fi kafar hagu, kunnen dama ya fi kunnen hagu, wa haka za. Domin Allah ya raba mallaka zuwa ga me? Zuwa ga dama, au ma malakat aymanukum, dan a nuna fifikon dama akan hagu. Shi yasa shi dama ana amfani da shi domin karramawa da girmamawa, hagu kuma ana amfani da shi domin munanawa. Mutumin da ya baka da abu da hannun dama akwai girmamawa, amma wanda ya baka da hannun hagu kaga ba girmamawa. Shi yasa a ranar gobe kiyama masu mutanen kirki ake ba su littafin su mai ta dama, amma mutanen banza ake ba su da hannun hagu. Wannan alama ce ta munanawa da ihana da wulakantarwa. Za ka ga duk abin da yake mai kyau ne da hannun dama ake ɗaukarsa, amma duk abin da yake mummuna ne, ƙazanta ne, da hannun hagu ake ɗaukarsa ko a kawar da shi. Idan za ka ɗauki ƙazanta, wani hannu za ka sa? Hannun hagu. Idan za ka wanke ƙazanta, da wani hannu za ka wanke? Da hannun hagu. To wanda ya nuna cewa ashe dama ya fi hagu. Shi yasa manzon Allah yake fifita, wato damantawa yake burge shi, kamar da Aisha ta faɗa.
Yana son damuntawa a cikin al'amurra, ya fara da dama sannan hagu. Allah ta'ala ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, ya ce zalika adna alla ta'ulu. Ce wannan shi yafi kusa Allah ta'ulu, domin kada ku karkace ku yi rashin adalci. Zalika ɗin nan ishara ce zuwa ga nikahil wahida inda khawfi adamil adal, inda khawfi adamil adli. Zalika wannan abin da za ku yi na auren guda ɗaya a lokacin da kuka ji tsoron yishi, wato kuka ji tsoron rashin yin adalci. Sannan yana koba kuma zuwa ga mutum ya auri mata biyu ko uku ko huɗu a lokacin da ya ji tsoron yi wa marainiya rashin adalci. Zalikan duka tana koma zuwa gare su. Kenan zalika zai koma zuwa ga abubuwa guda biyu da aka ambata a baya. Na farko, ai zalika ya zama ishara zuwa ga auren masna masna da Allah ya ce ku yi. Dan Allah ya fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ko idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba tsakanin marayi, to fankihu ma taba lakum. Wannan masna wa thulatha wa ruba, auren su ɗin nan shine adina, shi yafi. Idza khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci wa marayi mata ba, to abin da yafi shine zalika, wannan abin da aka ambata ɗin nan shi yafi. Sannan kuma zai koma zuwa ga auren mace ɗaya, nikahul wahida idza khiftum alla ta'dilu, wannan shi ma adna. Idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, ku auri mace guda ɗaya, wannan shi yafi alla ta'ulu. Zalika adna ay aqrabu, shi yafi kusa alla ta'ulu ay alla tajuru, shi yafi kusa cewa kada ku yi rashin adalci, kada ku yi zalunci. Wanda shine ma'ana wadda take ayyana daga ayar. Amma abin da ake ruwaitowa daga Imam Shafi'i, wanda Zamakhshari ya kawo shi a cikin tafsirinsa da wasu daga cikin malaman tafsiri, abin da ake ruwaitowa daga Imam Shafi'i yana cewa ma'anarsa Allah tukthira iyalukum, zalika adna, wannan shi yafi Allah ta'ulu ai Allah takthura iyalukum, wannan shi yafi dan kar iyalinku su yi yawa. Kun gane? Allah ta'ulu ma'ana kada ku tare iyali da yawa. Wannan kaulin yana da rauni in ji malamai, domin tara iyalai da yawa wani abu ne da shari'a ta kwadaitar game da shi. Na ɗaya kenan, shari'a ta kwadaitar game da tara iyalai. Sannan kuma wato iyalai da yawa idan suka yi yawa, ko kuma in ce iyalai sukan yi yawa idan an baka damar saduwa da bayinka, to dole iyalai su yi yawa. Muƙaddara kana da baiwa 100, sai ka bi su ka sadu da su bayin nan 100 gaba ɗaya, duka suka ɗauki ciki, ɗa nawa za su haifu? Ɗa 100. To ta yaya za a ce kar ka auri biyu ko uku ko huɗu don jin tsoron kar ka tara iyali, amma ka je ka yi ta saduwa da bayinka, kuma bayin babu iyaka, in baiwa 100 gare ka kana iya saduwa da su? Ai nan ne iyalan za su ƙara yawa. Ina fatan fahimta. Ashe in so ake a hana ka tara iyali, to ba za a baka damar saduwa da bayi ba. To in aka baka damar saduwa da bayi, wannan wata hanya ce da za a tara iyali da yawa. Na ba da misali, in kana da baiwa 100 ka kusance su suka ɗauki ciki, duka a cikin shekara guda sai ka haifi aya 100. To ta yaya za a ce kusantar bayi, saduwa da bayi da aka baku dama shi ya fi kusa domin kada ku tare iyali? Kaga wannan ya saba wa abin nan. Da haka malamai suka ce wannan magana ce mai rauni, saboda ta saba wa abin da shari'a ta zo da abin da yake maksud ne na ashari. Maksudu shari shine a tare iyali, a tare iyalai da yawa. Shari'a tana son tare iyalai, a kula da su, a yi musu tarbiyya. Shari'a ba ta goyon bayan karantar da iyalai, shi ya samu aka hana kashe 'ya'ya don tsoron talauci da sauransu. Shari'a ba ta goyon bayan wannan. Duk wanda aka sa masa fikir ɗin kar ya tara iyali da yawa, to an sa masa fikiri ne irin na Yahudawa da abin nan. Amma duk wanda yake da tunani irin na musulmi da musulunci, to abin nan zai fahimci cewa tara iyali alkhairi ne. Amma ba cewa aka yi kai ta aure, kai ta aure, kana tara iyali ba ka iya riƙe su ba. Ba haka aka ce ba. Abin da aka ce, idan ba za ka iya riƙe iyalin ba, kar ka yi aure ma. Kawai kai ta shan lemu da kanwa da sauran, kai ta haƙuri, saboda ba ka iya riƙe iyalin in ka aure su. Amma in za ka iya riƙe mace ɗaya, kana da sana'ar da za ka iya kula da ita ka riƙe ta, To kar ka hana ta haihuwa, tunda ba ta aka yi ka tsaya abin nan ka tsaya guri ɗaya ba. Kar ka hana ta haihuwa, ka bari ta haihu. Wani ɗan da arzikinsa yake zuwa, wani ɗan ma yanzu wani arzikin da kake ci ba naka ba ne, wallahi na ɗan ne kawai. Dan ka ci da ɗan ne Allah ya baka arzikin. Akwai arzikin da yanzu kake ci kai yanzu ba naka ba ne, in ba dan ɗan nan ba da tataccen matsiyaci ne kai, dan Allah ba zai baka wannan arzikin ba. Ya baka shine dan ka ci da yaron, ya baka shine dan ka ɗauki ɗawainiyar yaron. Arzikin na yaron ne, amma shi yaron in an bashi ba zai iya ciyar da kanshi ba. Albarkacin kaza sai aka koro arzikin hannunka kai uban shi, sai kake cin arzikin kana kaza kana kaza, amma asalin arzikin na yaron ne. Wanda duk yana faruwa, nashi ne kake ci. To ashe ba maganan gudun haihuwa ko gudun kaza ko gudun kaza. Wani yaron in ka haife shi kawai ya zama, sai ka ga Allah ya buɗa maka hanyar arziki, saboda ya zo da arzikinsa yake zuwa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha, ba wata dabba da take tafiya ban ƙasa face arzikinta yana wajen Allah. Allah ya ce a daina kashe 'ya'ya saboda tsoron talauci, abin da aka ce kenan. Amma ba ka da ƙarfi, to kar ka je ka auro mata biyu, kai ta tara 'ya'ya ba za ka iya kula da su ba. Kar ka zo ka auro mata uku, kar ka je ka auro mata huɗu ka ajiye su, ba ka iya ɗaukan su, suke ci da kansu kuma suna ta haihuwa. Kai baka matan ma baka iya ɗaukan ɗawainiyar su ba, balantana 'ya'yan. To wannan kuskure ne ka yi wannan. An gane? In an yi aure ba a hana haihuwa, amma in ba a san a haihu to kar a yi aure, shine kawai. In ba ka son ka haihu to kar ka yi aure, amma in an yi auren to ba a hana wa kai haihuwa. Kuskure ne wannan. In an yi to ba a hana wa kai haihuwa, ba a ƙayyade iyali, ni daga ɗa biyu ko ɗa uku ɗa huɗu ya ishe ni, haramun ne wannan. Ba a ƙayyade iyali. Ana iya sa tsari, tazara tsakanin wani da wani saboda yaran su tashi su samu kulawa, amma ƙayyadewa bai halatta ba. Allah ta'ala ce zalika adna Allah ta'ulu, wannan shi yafi kusa Allah ta'ulu, domin kada ku karkace, kada ku karkace ta hanyar aikata abubuwa na zalunci idan kun haɗa mata sama da ɗaya. Nan kuma ana nuna mana tafadul a'mal, fifiko tsakanin ayyuka. Ayyuka sukan fifici juna, waɗansu ayyukan sukan fi wasu. Fa ba'duha a'la min ba'd, shi yasa aka ce zalika adna, adna wato wannan zalika adna ma'ana wani sashin yafi wani. La'an al-adna ismu tafdil ne, adna ɗin nan ismu tafdil ne. Kenan fala budda an yakuna hunaka fadilun wa mafdul, dole akwai fadil akwai mafdul. Wannan shi yafi, kenan akwai wanda aka fi, kenan ayyuka sun fi wani, wasu ayyuka sun fi wasu. Kenan akwai tafadul wajen ayyuka, wasu ayyukan sukan fifici wasu, wanda wannan kuma shi yake sa imani shi ma ya riƙa samun tafaduli. Imanin mu sai ya zama imanin wani yafi na wani, wanda shine aqida ta Ahlus sunna. A taƙaice Allah ta'ala ya ce wa in khiftum alla ta'dilu, wa in abanna wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoro cewa ba za ku yi adalci ba a cikin sha'anin marayi mata, fankihu ma taba lakum minan nisa, to ku auri abin da ya muku daɗi na daga mata, mathna bibbiyu, wa thulatha da uku uku, wa ruba'a da huɗu huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, sai dai idan kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba, fawahidatan, sai ku auri guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da hannayenku na dama suka mallaka na bayi, ku ci gaba da kusantar su. Zalika adna alla ta'ulu, wannan shi yafi kusa domin kada ku aikata wato rashin adalci, kada ku karkace ku aikata abin da yake zalunci ne. Yace wa atun nisaa saduqatihinna nihla.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah ta'ala ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu abinna minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Wannan a yayin da Allah subhanahu ta'ala ya bayyana cewa a cikin al'umma da ake rayuwa da su akwai ɓangarori guda biyu na masu rauni da ake rayuwa da su, wanda a lokacin jahiliya waɗannan ɓangarorin guda biyu ana raunana su, ana zaluntar su, su ne marayi da kuma mata.
Sannan akwai haƙoƙi guda biyu da ake tauyewa masu waɗannan haƙoƙin haƙƙinsu, shine dukiyar marayi da kuma dukiyar mata. Su marayun a tauye musu dukiyarsu, su kuma matan su ma a tauye musu dukiyarsu, abin da ya shafi sadaki da sauransu. To sai Alkur'ani ya tsaya tsayin daka domin ya tsare musu wannan haƙƙi nasu, don a tsare musu haƙƙinsu. To sai aka fara da wasici game da haƙƙin dukiyar marayi mata, shine ayar da muka wuce. Sai aka biyo bayan wannan da wasici kuma akan haƙƙin dukiyar su kuma matan wanda ba marayi ba, abin nan mata wanda suke ana tauye musu dukiyansu musamman ta fuskan sadaki. Sai Allah ta'ala bayan an yi magana akan haƙƙin marayi mata na gado da dukiyarsu, a tsare musu ita, kar ka taɓa dukiyar. In ma ka aure ta kana ganin ba za ka ba ta haƙƙinta ba, to kar ka aure ta, ka auri wasu matan. To sai aka biyo baya kuma da ambatan matan da ake auren su kuma a tauye musu sadaki. Sai Allah ya ba da umarni ce wa atun nisa a sadaqatihinna nihla, kuma ku ba wa mata sadakinsu. Ku ba wa mata sadakinsu. Nan atu ai a'tu, ku ba su. Ana asalin ana rubuta wato kalmar ne da alhamza da ainun da ta'un, sannan a sa a'tu, wannan ma'anansa a'tu, amma sai ake kawo shi da ta'un a cikin Alkur'ani, a ce atu, a kawo alhamza a sa madda a saman alif ɗin, sannan a sa ta'un da wawun. Amma asalinsa alhamza ne da ainun da kuma ɗamusa hannu, sannan da wawun. To sannan akwai bambanci tsakanin atu da wato atau da kuma atau. In aka ce atau ma'anarsa sun zo, amma aka ce atau shi ne mai sun bayar. Atau sun bayar, atau sun zo. To waɗannan kalmomi ne masu kama da juna a Ƙur'ani, wajen fassarawa sai mutum ya yi taka tsantsan. In ta zo da madda atu ma'ana ku ba su. To wajen ba da umarni ko kuma wajen abin nan, wajen ba da labari, in aka ce atau ma'anansa sun bayar, amma in aka ce atau ma'ana sun zo. To nan khitab da aka ce wa atu, wa atun nisa, suwa ake fuskanta da khitab din, da wannan wawul jama'a din, kuma ku ba wa mata? Suka ce khitab din yana komawa zuwa ga mazajen matan, kuma yana komawa zuwa ga waliyan matan. Dan maganganu biyu malamai suka yi. Wasu suka ce yana komawa zuwa ga mazansu, mazan ake ba umarni ku ba wa matanku da za ku aura sadakinsu. Wasu suka ce a waliyan matan ake nufi, don su waliyan matan su ne idan an ba da sadakin matar a hannunsu ba sa ba ta sai su cinye, to su ake ba wa umarnin. Maganganu guda biyu aka samu. Wasu daga cikin malamai suka ce khitab ɗin ana fuskantar waliyan matar da shi ne, ma'anansa anna Allah amara al-awliya an yu'tu an-nisaa sadaqatihim. Allah ya umarci waliyan mata su ba su sadakinsu ba tare da sun ɗibi wani abu daga ciki ba. Saboda Larabawa a lokacin jahiliya sun kasance idan mutum ya aurar da 'yarsa sai ya ƙwace sadakin, baya ba ta komai sai abin da za ta sa na sutura ranar bukinta, sabon kaya da za a ɗinka mata ranar da za a kai ta gidan miji shi kaɗai yake bata, amma sauran duk abin sai ya ƙwace ya zama nashi. Har ma suna wani karin magana ga wanda aka haifa masa ya mace, sai su ce hani allaka annafija, hani allaka annafija, ai hani allaka hazihi albint allati ta'khudhu mahraha. Yace muna maka barka, muna taya ka murna da wannan yarinya da aka haifa maka, wanda zaka ƙwace sadakinta, raƙuma ne ake bayarwa, sai ka ƙwace sadakinta na raƙuma sai ka sa cikin naka, fatan fuju malaka, sai ta sa dukiyanka ta ƙaru. Domin kalmar annafija shi da girgije da yake zuwa yi ruwa da yawa, to sai a kira ta nafija saboda za ta sa dukiya ta ƙaru. In ta girma ta yi aure aka baka raƙumi 10 a matsayin sadaki, sai ka ƙara cikin dukiyarka. Ce hani allaka nafija, ce masha Allah, ka samu wadda za ta ƙara maka yawan dukiya, saboda kwacewa suke. Wasu kuma suka ce a'a, da mazan matan ake, saboda a lokacin su mazan idan suka auri mace sai su ce mata a wancan lokaci, lokacin jahiliya, idan mutum ya auri mace sai ya ki bata sadaki, sai su ce arisuki wa tarisuni, yanzu na yarda zan gade ki in na mutu, In kin mutu zan gade ki, in na mutu ke ma za ki gade ni. In kin yarda da haka to babu sadaki. Ta ce ta yarda. In ta ce na'am, shikenan, sai ya aure ta ba sadaki. Haka suke yi a da. To sai Allah ya bayar da umarni ya ce wa mazan, ku ba wa matanku sadakinsu da daɗin rai, ba tare da mumatala ba, ba tare da tauye musu wannan sadakin ba, ba tare da kuma ba su shi cikin ɓacin rai ba. To wannan maganganu guda biyu aka faɗa. Malamai suna cewa idan aya za ta iya ɗaukar ma'anoni guda biyu ba tare da cin karo ba, ana iya ɗora ta akan ma'anonin duka biyu. Da haka magana mafi ƙarfi, ayar ana bayar da umarni ne ga wannan ɓangarorin guda biyu. Maza masu tauyewa mata sadaki, Allah yana ba su umarni ku ba wa matanku sadakinsu. Waliyan mata da suke tauyewa 'ya'yansu ko wanda suke wa walicci sadaki, in an ba da ba sa bata, su ma Allah yana ba su umarni su ba wa wa'innan 'ya'ya mata sadakinsu. Idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi kan wannan ayar, mai ƙarin bayani akan wannan gaba, sannan mu shiga gaba ta gaba insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.